To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, akwai rahoto da muka fitar na 'yan fashi na Adaidaita Sahu wanda suke yaudara masu Adaidaita Sahu, suna ba su kayan maye, wanda in ka ɗauke su a matsayin fasinja sai su baka ko soɓo ko kunun aya ko wasu hanyoyi dai na damfara, wanda a ƙarshe kuma su yi fashin Adaidaita Sahun mutane. Wanda a dare wannan lokacin mun kama su da Adaidaita Sahu guda ɗaya, wanda bayan mun kama su kuma aka ci gaba da gudanar da bincike, sannan muka sanar. Abin mamaki shine a wannan ranar mun samu mutane 10 sun zo, muka yi ta samun ƙarin mutane. To a yau ɗin nan fa sai gani na yi ban fai salamu alaikum na mana nan. Duk wani mutane na fa da ku gani sun zo nan, an fito da waɗannan mutane yan fashin nan na Adaidaita Sahu gaba ɗaya, sun ce mana sun gane su, wanda kuma yanzu haka an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda, wato nan Bompai kenan, State CID, domin faɗaɗa binciken da kuma ganin cewa duk inda suka sa a dai san waɗannan mutane ko ma ina ne a fito da shi. Alhamdulillah, tabbas kama waɗannan mutane da aka samu aka yi ba ƙaramin nasara ba ne, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf kamar yadda babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Olatunji Rilwan Disu PSC daga NPM, ya ba da umarnin aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, wanda tare da taimakon al'umma ne aka kama waɗannan mutane guda biyu, wanda kuma a yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike. Ya kamata mu samu wakilin mutum ɗaya a cikin kula ga ya kamata ya mana bayani ya aka yaudare shi har aka karɓa da ya sauna. Ba wai labari ne mai daɗi ba, saboda masu wannan sana'a su kiyaye, ko da kuma masu irin haya da babura a wajen cikin gari inda aka amince a yi su kiyaye. Me ya faru da kai ne a lokacin?
An ɗauke su da Kabuga zuwa Rimin Auzunawa.
Su nawa ne?
Su biyu ne. Ɗaya su ce za su je Gombe, za su je Rimin Auzunawa, daga nan za mu ɗauki mata guda uku muka su Gwammaja. Haka muka da su ciniki 2,500. Da kai suna zuwa daidai bajan layi su ce tsaya nan gun za su karɓi saƙo. To ranar azumi yake yi. Na sha ruwa kenan. Ɗauko ruwa na sha, ɗayan ya ce in ba shi shumarun sha, azumi yake yi. Isa kwa ya ɗauki dubu, ya ce ya ɗauki da ya ce awara. Kamun dubu ya ce ba shi canji, na ɗauki 500, 500 guda biyu na ba shi guda biyu. Ya ce awara, ya dawo ya zauna, ya ƙara fita, ya ƙara shi 500, ya ƙara kamun. Na ta gefe ya ce mai addu'a ne, addu'a ne, addu'a. Ya ƙara sauka ya kira mai zoɓo. Kai zoɓo, zoɓo, yaro ƙarami haka da jirgin a jikinsa, ya ban zoɓo. Na ɗauko 200 na bashi. Ya bashi zoɓo ɗaya ban ɗaya. Na ɗauko ɗaya na sha, tun daga nan ba san abin da ya faru ba.
Kai baka san saukar za su ɗau zoɓo su baka ka sha?
Yaro ya kira min, ƙaramin yaro ya zo da shi.
Misali ne ko?
Eh, ban san shi ba.
To yanzu me za ka kiyaye nan gaba misali?
Yanzu zan kiyaye duk wanda abin ya ban abu, ko ruwa ne ba zan sha shi ba. Ba san shi ba.
Yanzu an samu babur ɗin naka?
Yanzu ba same shi ba, amma na gansu ni ina zuwa an fito min da mutum shida da dala. An fito min da mutum shida, ina ganin ɗaya da ya ban zo na gane shi.
Allah. Na kaji daga gan shi.
Wallahi na samu farin ciki. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, duk wayannan mutane da kuke. To yanzu kuma za ku ce daga rundunar sanda ta jihar Kano? An samu naka. A taƙaice, ya kaji da kaga babur ɗin da aka ƙwace, kana can asibiti an same shi ya dawo hannunka?
Gaskiya Na ji daɗi kuma na taya mutane da murna, wanda ba su gana shi ba ma Allah ya bayyana musu.
ƙarfi ko? Me za ka kiyaye nan gaba?
Yanzu ko ruwa ka bani ba zan sha ba.
Ko ni ne?
Ko kai ne ba zan sha ba. Ai na kai na nake.
Muna godiya da fatan masu wannan sana'a za a kula a kiyaye. Ba ko ina fa mutum ka kawai ka ga mutum ya ce wai ka ɗauki samari kana ganin su ce ka kai su daji, a kiyaye. Wani kawai baka san shi ba, wai ka ɗauke shi ya ce ga wani ruwa ko soɓo ko kuna wai akan me? Ana kula ana kiyayewa, kuma insha Allah muna godiya da haɗin kai da ake bamu. Sannan da Allah a ci gaba da sa ido duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba da shi ba, ko irin waɗannan ɓata gari, kada a yi shiru, a yi ƙoƙari a sana a police station da ke kusa, wanda wannan ba don wani ya gane babur ɗin ya sanar ba, da ba za a kama ba. Kuma in an ga in ba police station kusa, ga nambar waya sai a kira malaman waya kamar haka: akwai 08032419754, sai 08123821575, sai kuma 09029292926. A to jama'a, salamu alaikum.